Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun hutu na bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Jami'an sojin Najeriya sun gano haramtattun matatun man fetur tare da lalata su a yankin Niger Delta. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya ta ce farashin mai zai sauka daga yau Litinin a ko'ina a faɗin Najeriya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce kasafin kuɗin shekarar 2025 da gwamnatin tarayya ta yi ba zai fitar da ƙasar daga halin da take ciki ba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Litinin 21 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranar Laraba 25 ga watan Disamba da Alhamis 26 da kuma ranar Laraba ta makon gobe 1 ga watan Janairu a matsayin ranakun hutu ga ma'aikata. Ministan harkokin cikin gida Mr. Tunji Ojo ne ya bayyana haka, wanda ya ce an sanya ranakun ne domin hutun murnar Kirsimeti da ranar damben zamani ta duniya da kuma ranar sabuwar shekara. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da sakataren dindindin a ma'aikatar wato Madalene Ajani ya sanya wa hannu a yau Litinin. Ministan ya kuma miƙa saƙon taya murna ga 'yan ƙasar baki ɗaya tare da fatan gudanar da shagulgulan lami lafiya. Sannan ya buƙaci al'ummar ƙasar da su kasance masu bayar da gudunmawarsu wajen tabbatar da zaman lafiya da samar da ci gaba ga ƙasar. Haka kuma ya tabbatarwa da 'yan ƙasar cewar gwamnatin tarayya ta himmatu ne wajen ganin an ci gaba da samar da tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN ta ce za a fara siyar da kowace litar man fetur a kan Naira 935 daga yau Litinin. Hakan na zuwa ne bayan da matatar mai ta Dangote ta zaftare Naira 70 kan kowace lita daga kuɗin da take sayarwa da 'yan kasuwa. Shugaban ƙungiyar IPMAN Alhaji Mai Gandi Garima shi ne ya tabbatar da haka a yau Lahadi, wato a jiya Lahadi, yayin ganawarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa Nana Abuja. Ya ce daga yau Litinin farashin zai sauka a dukkanin gidajen mai na Najeriya bayan samun sauƙin man da suke yi daga matatar mai ta Dangote. Idan za ku iya tunawa, a baya mun kawo muku labarin cewar matatar mai ta Dangote ce ta zabtare, wato ta zabtare Naira 70, wanda ta koma siyarwa da 'yan kasuwa kan litar man kan kowace lita akan Naira 899 da kobo 50, ragin Naira 70 kenan daga Naira 970 da ake siyar musu a baya. Wannan dai na zuwa ne bayan da matatar mai ta Fatakwal ta fara aiki a Najeriya. Ana sa ran dawowar aikin matatar zai sake taimakawa wajen wadatar man a Najeriya da kuma saukar da farashinsa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar na cin zarafin mutane a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya fitar a jiya Lahadi. Ya ce dukkanin babu bayanan abubuwan da suka faru a jihohi 36 da Abuja na tattare a sashen bincike da tsare-tsare na rundunar. Bayan fitar da bayanan na ƙungiyar Amnesty, babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin kafa wani kwamiti domin gudanar da bincike kan zargin da ƙungiyar ta yi. Ƙungiyar dai ta Amnesty ta zargi jami'an 'yan sanda da hallaka mutane a jihohin Kano da Katsina, Kaduna da Borno da wasu jihohin ƙasar yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Sannan ta ce jami'an sun yi amfani da damar su wajen cin zarafin al'umma da dama yayin zanga-zangar. Haka zalika, bayan waɗanda aka hallaka akwai waɗanda suka jikkata, daga cikin kuma waɗanda aka hallaka har da ƙananan yara.
Wato sannan kuma wato sai dai jami'an sun musanta zargin da aka yi musu tare da buƙatar ƙungiyar ta nemi afuwar jami'an 'yan sandan Najeriya a kan batun. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba.
Bayan aikin farfado da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe ta wato 12:34 a agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobi kamar haka: 07060859911 da 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Wani masanin harkokin magunguna a Najeriya, Pharmacist Mubarak Aminu, ya ce rashin samun wani sinadari daga hasken rana na sanyawa masu larurar ƙwaƙwalwa ke samun yawan tashin ciwon a yanayin sanyi. Pharmacist Mubarak Aminu ya bayyana haka ne a wani shiri na musamman da aka tattauna da shi a Matashiya TV jiya Lahadi. Ya ce sinadarin vitamin D na taimakawa ƙwaƙwalwa kuma ana samun sa ne daga hasken rana, sai dai rashin samun sa na sakawa ƙwaƙwalwar ta shiga yanayi mara kyau, musamman a yanayin sanyi.
Na farko, lokacin sanyi idan ka duba za ka ga lokaci ne na hunturu, ba rana ba ta fitowa.
Na'am. Eh.
Ba mu samun rana, wanda rana kuma akwai sinadari wanda muke samu, jikinmu yake samu daga rana wanda ake kira da vitamin D.
Na'am.
Vitamin D sinadari ne da yake taimakawa ƙwaƙwalwa wurin ganin ta gudanar da ayyukanta na yau da kullum.
Mm. Mm.
To don haka kamar idan ya zamana cewa mutum baya samun isasshen rana, ba a samu isasshen rana ba a lokacin sanyi, to mutumin da yake dama ɗauke da ciwo irin wannan da ya shafi na taɓin hankali a wannan lokacin sanyi, ta dalilin ƙarancin vitamin D da ba samu, jikin shi baya samu, yakan sa ya ciwon ya iya tashi.
Na'am. Eh. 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 Na'am.
Sannan kuma lokacin sanyi ɗin shi ma dai yakan taimaka, akwai abin da muke ce ma circadian rhythm, wanda kamar shi agogo ne wanda Allah ya ƙirƙira a cikin jikin ɗan adam, wanda shi ne wanda yake kula da tafiyar da lokacin da muke farkawa da kuma lokacin da muke yin bacci.
Eh. Na'am. Mm.
Kana tare da ni?
Muna tare da kai da mu da masu kallo duka.
To a wannan lokacin za ka ga lokacin sanyi, to a lokacin sanyi za ka ga mun fi fuskantar rana, yini yakan gajarce, ya zama ya gajarce, sannan kuma dare sai ya Ka fahimci cewa a lokacin sanyi sai ka ga kana yin bacci ma yawan farkawar da kake yi a cikin bacci ya fi yawa.
Eh, yana ƙaruwa.
Yauwa, za ka ga kana farkawa akai akai, kuma wannan farkawar yana katse normal tafiya na bacci. Yanda bacci ya kamata a ce ya gudana, mutum ba zai dinga samun isasshen bacci yadda ya kamata ba. Kuma mun sani cewa bacci yana ɗaya daga cikin hanyoyi da Allah ya ƙirƙira don ƙwaƙwalwa ta samu ta huta da duk abubuwan da suka faru lokacin rana, lokacin da kake a farke, ta yi processing ɗinsu, wanda za ta adana ta adana, wanda.
Eh. Na'am. Na'am. Sannan ya ce rashin samun isasshen bacci ma na taimakawa wajen illata ta da kuma tayar da cuta ga masu larurar. Haka kuma ya shawarci al'umma da su kasance suna ziyartar asibiti lokaci zuwa lokaci domin kula da lafiyarsu ko da ba su ji wani alamu na ciwon a jikinsu ba. Sannan su kaucewa ci ko shan abubuwan da suke ɗauke da sinadaran da ba na ainihi ba, tare da ci da shan abubuwa na asali daga 'ya'yan itatuwa da sauran nau'ikan abinci domin taimakawa lafiyar ƙwaƙwalansu. Rundunar Sojin Najeriya ta ce ta gano haramtattun matatun man fetur 37 a yankin Niger Delta. Mai magana da yawun runduna ta shida, Laftanar Kanal Ɗanjuma Jona, shi ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya aikewa da manema labarai a yau Litinin. Ya ce an kama an kuma lalata haramtattun matatun da aka gano a yankin Obafu da ke jihar Rivers, sannan an lalata kayan da ke aiki da ake aiki da su. A cewar sa, jami'an sojin haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro ne suka gano, wato suka gudanar da aikin a ranakun 16 ga watan Disamba, sannan an kuma kama wasu mutane 10 da ake zargi. Haka kuma an gano wani mai da ya kai lita 130,000 da aka sace. Ya ce sun ƙaddamar da aikin ne na bincike daga ranakun 16 ga watan Disamba zuwa 22 ga watan Disamba, sannan sun ƙwato kalanzir da ɗanyen mai da man fetur da kuma sauran sinadaran da ake samu a cikin gurɓataccen mai.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.